Wasu rahotanni na cewa mutane 14 sun mutu a kusa da iyakar Mali sakamakon harin ta'addanci da aka kai a wannan yankin. Ma'aikatar Cikin Gidan Jamhuriyar Nijar ta tabbatar da mutuwar fararen hula 14 a harin da 'yan bindiga a kan babura suka kai a shekaran jiya Lahadi a wani ƙauye mai suna Wiye da ke gundumar Bani Bangu kusa da iyakar ƙasar da Mali. Sanarwar ma'aikatar cikin gidan, wadda aka fitar a yammacin jiya, ta ce tara daga cikin mutanen an kashe su ne a lokacin da suke noma a gonakinsu, uku kuma a cikin garin na Wiye, sai kuma biyu waɗanda maharan suka bindige a hanyarsu ta komawa gida daga gona. Ma'aikatar cikin gidan ta ƙara da cewa an tsaurara matakan tsaro kuma ana ci gaba da bincike don gano waɗanda suka yi aika-aikar da zummar gurfanar da su a gaban kuliya. Bani Bangu na cikin inda aka sani a matsayin yankunan iyakoki uku tsakanin Nijar da Burkina Faso da Mali, wanda tsawon shekaru ke fama da munanan hare-hare daga ƙungiyoyin mayaƙa masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS. A tsakiyar watan Maris, wasu da ake zargi masu iƙirarin jihadi ne sun kai hari a wannan wurin a kan wata kasuwa, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane 66. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Amin summa amin.